Wanda suka fahimci sunna daga baya, za ka ga abu kaɗan ta kara ba basu abin suka sai Izala kuma malaman Izala. Ɗan uwa, mutane ba su sanin ko duba halin da mutum ya taso. A wancan zamani da yawa mai wannan magana za ka iya sukansu, wallahi in ka diba albarkacin wa'azinsu ne sunna ta kawo gare shi. Wallahi in ka diba duk masu magana masu suka Izala, sai ka gani albarkacin da a wasu sunna wayannan da yake suka a ƙoƙarin da suka yi ne har sunna ta kawo gare shi, ko uban shi ko malamin shi. Ba ma yanzu bai da abin suka Yesu. Wanda wannan butulci ne gaskiyar magana. Sun tashi kai ko a ƙungiya, kurin a cikin ƙungiya a wannan zamanin kai yanzu kake da yanci, ina da yanci ne kaza. A wancan zamanin babu yancin, rayuwar suka ba da. Nawa aka kashe har lahira akan wannan? Baka da wani uzuri, yancin yin da an kake ji yanci gare ni ɗan ƙasa ne. A da babu wannan abu. Wannan ƙungiya asali sun yi ta ba don ƙungiya ba, sun yi ta ne asali don ba da dama na alaƙa. Gwamnati ke da iko wannan daula, wannan ba islamiyya ba ce ba. Zana magana nan wani zai magana Saudiya ko ya magana malamin Saudiya ce kaza. Malamin Saudiya daula cikin daular islamiyya da komai ya zamana ka kawo ka kishi da kakin da maganan ko Niger ko Nigeria wanda babu daular islamiyya ba addinin ma da kila kai magana. Mutum da rashin tunani, rashin sanin da aka gaba, sai ka iya kawo ai malamin Usaimin ya ce kaza, bai maza Fauzan ya ce kaza. Fauzan a Saudiya yake, malamin Saudiya ne, daular islamiyya ke ciki. Halin da suka shiga wani bai shiga shi ba. Wasu jama'a wani wuri suka gane addinin, suka suma addinin Allah yake, sai suka yi wata jama'a alaƙa da gwamnati, suka yi wannan haɗin gwiwa yanzu a ba su damar su yi wa'azin. Ƙungiya suke bauta, ƙungiya suke wa homansu, ya za a yi su kai addini yadda zai shiga shi ke nan matsala kuma wata daruwa ta rayuwa ta kawo musu. Ba ƙungiya ba suke ba, ƙungiya ke ba, a wannan addini ake so ya za a samu dama a yi. Ɗan wanda karanci Turkiya, Turkiya asalin daula, ƙarshen daular islamiyya ta hadi Abdulhamid, a ina ga mun san masu ne dai, wanda ƙarshen daular islamiyya da ta shugaban Abdulhamid a Turkiya yake, a ta daular Usmaniya su ce ruwa suka ce l'Empire Ottoman sai kiranta wannan Turki can ne asalin, amma da aka zo aka yi musuluncin, masu adalci suka rushe komi, har kiran sallah aka hana a Turkiya. Jallabiya, wannan jallabiya aka hana a sa a wurin aiki, ba maganar hijabi, dole ki hudo kanki, ba kiran sallah. Alhali nan ne ƙarshen daular islamiyya, shugaba ne yake, ba Saudiya bai kiwa. Ina ga cikin wani cikin musulmi dai akwai musuluncin, amma iya na a ƙasa a ɓoye. A minna sun sankantakat akwai wani cikin 'yan siyasarsu musulmi ne, Allah ƙaddara haɗarin jirgi ya sami iya ciki, aka ce jirgi fuka-fuki ɗaya guda tsaya, yake ma ce Allah ina ma alƙawari har Allah ya karaya ni, wallahi zan yi ƙoƙarin maido daular islamiyya a Turkiya. Hikimar Allah ina ya hora sankantakar kurin jirgi ya haɗo, babu wanda ya saura sai shi. Ya shiga ya tashi, ɗan siyasa ne musulmi, amma yanzu wannan alƙawarin da ya ma Allah shine a ran shi. An sace siyasa, ya shiga siyasa, siyasa ya shiga, an matanan bayan za a yi iya bayanan yau addinin Allah yake. Ya shiga siyasa da wannan niyya a ran shi, har ake mai zambo, ana ga wani fatin mai maza ta bis tsammanin har yanzu addini iya zukatan bayan Allah mutane, duk da sun rushe a zahiri, amma addini ga wanda aka abin Rasha ne, addinin har yanzu iya na zukatan mutane, bai mutu ba. Kurin fuji'a, majalisa mai wajen kujera 300 da wajen 50, sai ga wannan gwamnatin da yake sama, abin da kurin ya samu kujera kusa 36 ce, duk su kwashe sauran gaba ɗaya. Aka yi abin da ba tsammani. Gamin harko ma abin da wai dabara ya maido kiran sallah.
Aka ba da dama na buɗe makarantu na islamiyya na musulunci. Aka ba da dama ‘yan wa a shekara 4 da yake yi, sai da ya masallacin juma'a wajen dubu nawa, ya yi makarantu ma'ahad wajen ɗari nawa. Ɗan lokacin da ya yi, ya walwado da abin da aka hana. Manda ta biyu ya ƙara, aka ganin da aka lura kurin, ya buɗe makarantu, ya buɗe jami'o'i, ya yi aiki mai yawa, ya raya addini a zukatan mutane, ya ƙara bayyana. Wanda wannan abin kuma sai suka farga, a kenan ma wannan da mun hushi kenan. Amma tuna abu ya riga ya kawo, ya kawo. An ba wa mata uzurin sa hijabi, an ba su dama, an ba da makarantu ana kan tattaya addini. Sai sojojin ƙasar makiya addini yan Almaniya suka kama, suka yanka, suka kashe shi. A ina ga a 61 ne, 54, ina ga 62 ne suka kashe shi. Aka sake rushe musulunci, aka hana abin da aka hana. Ana nan Erdogan, wannan kuke nan Erdogan yanzu. Erdogan iya cikin wannan ɗaliban wannan makarantar, iya cikin wanda suka yi karatu, shi ma akwai addini kan shi. Wani kace Erdogan ya kace ƙare ne, ko sace Abdulbasit iya kira Erdogan hafizin Qur'ani, Erdogan hafizin Qur'ani, masana ya sa addini. Mutane a ikhwani, ikhwani, amma ba ga ikhwani ba, me yake ma addini? Me mun shi, me zai? Erdogan da ya zo shi ma ta haka, da sunan ilmaniya kin, da sunan waccan fartin ta kawurci, ya ce zaɓe ne takara zai. An shiga addinin musulunci da addini ya shiga dai. Kuna ga yawa abin da ya maido wa Turkiya. Addini ya komo, hijabi ya komo, komi ba abin da ba uzurin ba yanzu a Turkiya. Wani hali, mutum ya shiga wani hali, ka dibi uzurin shi, ka dibi kai da ke ciki. Kana magana wani wuri, kai ga magana garin ka lahiya lau, ko me ya zama na? A ƙarshen muna maganar magana ta izala a yau, wannan mutane sun tashi da fatar kawo sunna, kuma kowa ya san wannan ƙasashen namu, yadda ka gina magana wa aqida, wani wane ne, wani manhajin hoto, wani wane ne, su shirka ta mamaye mutane, shirka ta ce gangariya. Malami zai kiran rauƙalu, aljini zai kira malami, a ce malam boka, haka aka tashi. Wannan ina mana bid'a, bid'a, wani abu ne ma ɗan rakiya, abin da aka taso. Wallahi, bid'a ɗan rakiya ce abin da annabi ka taso. Shirka ce dumu dumu ake yi. Wannan halkarwa tasu, su shiga nan, a bige wasu, a kashe wasu, haka aka yi ta yi. Kowa san yau, alhamdulillah, wannan ƙasashe namu, har da ma wani wuri daban, yanda wannan da'awa ta kai, kuma aka halka. To don wani ɗan kurakure ka kana magana sai ka za taɓa aƙida, taɓa ta aƙida. Akwai rashin, akwai butulci. Wallahi, duk kuna magana, wallahi sunna kai samu, wallahi kaga daga wa'annan da'awa ce. Kai haka samu, ko babanka ya samu, ko malaminka ya samu, kana koya, ko yanzu baka abin adawa su, wai izala. Izala ba ƙungiya ba, ga manhajin da ake so. Kuma ba mai yasa kurakure, kowa ya da kurakuren shi. Sabon sa kurakure balle magana wani malami daban. Yanan ba kamata ba zamto wani abu zai sa ka aibanta sa gaba ɗaya, kana suka gaba ɗaya, alhali ga amfanin su cikin ko ma ko na mai yadda, ko ka kiya, ko dan gargajiya ya san sunna ta kai aiki. Ko gargajiya. Haka kenan mutum kai zan butulu. Sai annabi yake ce ma sahabbai, ku yi ansar, ku ɗauki, ku kau da kai game da mun na wasu, ku ɗauki nan abu sai kware, sun yi nasu, sun taimaka ma addinin Allah. Idan kada saboda kuɗin kura kware ka zo kana suka abu. Wannan akwai duk wajen yana abin Allah, duk wajen iya suka izala yanzu. Wallahi butuli ne, wallahi. Butuli ne, butulci ne wallahi. Haka to shi me, haka to shi me yayi? Shi me yawa addini? Malamin shi me yawa addini, malamin nashi me yawa addini? Akan su ne suka yi. Kuskure ne, kun ba wanda bai yi. Malam da gwajen kurin, kana rushe su, kana rushe, amma kana rushe kanka ne. In duk sunna kake wa, wala duk suka izala ya rushe sunna gaba ɗaya ne. To su suke kira kan sunna. Sun taɓa kira kan ƙungiya, wajen ku shiga izala, ku shiga waye, kaza ana kira kan izala. Ba ka ji iya kira, ku zo ku shiga izala. A ina kira shiga izala? Sunna, ka bar Qur'ani sunna, ka bar bid'a, ka bar shirka, shine wasu. Madan mutane dan lalaci da sharri, wasu abu ga mutum ya fahimci sunna wata na hanya, wai ka aqida shi, wai ƙungiya ce ƙungiya ba. Butulu kurin, butulu. Allah butulci ne wallahi, duk Allah wallahi butuli ne wallahi. Butuli ne. Kuma ka diba kaga butuli ne, sunna daga na same ta. Ko waye? Kuskure kowa yayi. Kuskure a gyara, ku gyara, ba kun gano kuskure ba, ku gyara, ba shi kenan ba. Ka gano ko kai gyara ka ci gaba. Mai kai ka soke su.
Kun ba mai ce ba kare ba mai ce ma suna kira zo ka ce ƙungiya, ba mai gaya haka nan. An kuma saɓani ne tsakanin sahabbai ma an samu saɓani har yaƙi aka yi, har yaƙi aka tsakanin sahabbai, ko ba yi baƙi an yaƙi. Kina wannan maganar saɓanin tsakanin jama'a akan abu wannan daban ne, ma bai kamata ba ne sa kana sukan wannan kana bata su kurin baka a wakil bata yau suka yi aikin farko suka kawo sunnar har ta ka gare ka. Allah saka musu alheri, ba kuma da gafarta musu.